Godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharhu Jawami'ul Akhbar, wanda wannan shine darasi na 128 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin bayani a hadisin nan na Abi Huraira radiyallahu an. A cikinsa hadisin da aka ce an karhanta abubuwa guda uku, sannan kuma Allah maɗaukin sarki ya yarda da abubuwa guda uku a gare ku. Har yanzu muna ciki gabar da za mu tashi a kai bayan malam ya ba da misalai akan abin da yake wulaƙantar da dukiya wa ida'atul mal. An ka kawo misalai, sai ci gaba da cewa fa'izan ida'atul mal babu wasi'un jiddan, walau yufattishu al-insanu fi nafsihi wa fi ta'amulatihi yajidu annahu lam yaslim wa annahu waqa'a fi ashiya'in min ida'atil mal, lakin babul khairi alhamdulillah maftuhun wa babul inabati ila Allah wal islahi min halin nafsi muhayya'un lil abdi. Wallahu subhanahu wa ta'ala fataha li ibadihi babat tawbati wal inabati ilayhi. Fa idza kana qad marasa umuran aw fa'ala ashiya'an fi sabiqi hayatihi yakrahahu Allah wa la yardaha minhu, alwajibu alayhi an yatrukaha wa alla yasirra alaiha ila an yamuta wal iyaz billah wa yalqa Allah biha. Mala yake cewa fa izan ida'atul mal, to idan haka ne wulakantar da dukiya babu huwa si'un jiddan, ƙofarta ƙofa ce wacce take mai yalwa, mai faɗi da gaske, ma'ana mai faɗin gaske. Walau yufattishu al-insanu fi nafsihi, ya ce da mutum zai yi bincike, zai wa kansa bincike a karan kansa, ya bincika wa fi ta'amulatihi da kuma ɓangaren abin da ya shafa ma'amalolinsa, yajidu annahu lam yaslim, zai samu cewa bai fa kuɓuta ba daga wannan ida'atul mal da ake magana. Zai samu abubuwa da yawa wanda yana wulakantar da dukiyar da aka yi hani akai. Wa annahu waqi'un fi ashiya'in min ida'atil mal, kuma zai tsinci kansa cewa ya afka a cikin wasu abubuwa wanda a cikinsu akwai wulakantar da dukiyar. Lakin babu alkhairi alhamdulillah maftuh. Maliki ta sai dai ƙofa alkhairi, godiya ta tabbata ga Allah, a buɗe take. Ƙofofin alkhairi suna da yawa kuma a buɗe suke, koyaushe mutum zai iya aikata alkhairai idan Allah ya datar da shi. Wa babul inabati ila Allah wal islahi min halin nafsi muhayya'un lil abdi, ya ce haka kuma dai ƙofa ta komawa zuwa ga Allah maɗaukin sarki da gyara halin da mutum yake ciki, an tanadar wa bawa wannan ɗin. Idan duk lokacin da yake kana wani kuskure ko kana abin da bai kamata ba, to ƙofa ta tuba, ƙofar alkhairi a buɗe take. Sannan ƙofa ta komawa zuwa ga Allah maɗaukin sarki da gyara hali nan ma a buɗe take, an tanadar wa bawa. Wallahu subhanahu wa ta'ala fataha li ibadihi babat tawbati wal inabati ilayhi.
Allah subhanahu wata'ala ya buɗe wa bayansa ƙofar tuba da komawa zuwa gare shi. Kamar yadda muka ji Allah ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Fa iza kana qad marasa umuran, ya ce idan ya kasance ya aikata wasu al'amura, aw fa'ala ashiya'an fi sabiqi hayatihi yakraha Allah, ko kuma ya aikata wasu abubuwa a rayuwarsa da ta wuce wanda Allah baya son su, wala yardaha minhu, bai yarda da su daga gare shi ba, to alwajibu alaihi an yatrukaha, abin da yake wajibi a kansa ya bar waɗannan abubuwan da suka wuce tsawon rayuwarsa da ya a baya. Wa Allah ya sirra alaiha, sannan kada ya naci wajen aikata su ila an ya muta wal iyaz billah, har zuwa lokacin da zai mutu ya nace akan wannan sabon bai tuba ba. Wa yalqa Allah biha, ya haɗu da Allah maɗaukin sarki da waɗannan sabo. To kaga abin da malai ya faɗa shine wajibi akan bawa ya bar wannan al'amuran da ya aikata a rayuwarsa da ta gabata, da ya gane kuskure, ya gane abin da yake daidai, to sai ya riko da daidai din, ya bar wancan abin da yake na kuskure, ya riga ya wuce, ne magafara Allah ya koma zuwa ga Allah. Kada ya nace wajen aikata wannan al'amari mara kyau har zuwa lokacin da zai haɗu da Allah ya mutu akan wannan, wal billah. Wa ba'dun nas kana mudakhina hatta balaga 60 aw 70. Mala ya ce wani daga cikin mutane ya kasance mai shaye-shaye ne har sai da ya kai shekara 60 ko 70, summa hadahu Allah wa taba wa taraka. A wannan lokaci sai Allah ya shiryar da shi, ya tuba, ya bar wannan shaye-shaye. Wala yahtaju tarkuhu ila tamrinin faqat, yahtaju ila azimatin wasti'anatin billahi tabaraka ta'ala. Yace wannan barin nasa ba wai yana buƙatar kawai mutum ya daina wannan aikata abun ba ne kawai, a'a, yana da buƙatuwa zuwa niyya, ƙudurce niyya mai ƙarfi a zuciyarsa da kuma neman taimako na Allah subhanahu wata'ala akan wannan al'amari. Dan ka ce ka daina abu ba shikenan ba, to dole ka buƙaci sanyawa a zuciyarka, mana ya zamto kana da niyya mai ƙarfi cewa insha Allah ba za ka sake yin wannan abu. Sannan kuma ka nemi taimakon Allah ya taimake ka, ya tabbatar da kai akan wannan tuban. Yace azkuru maratan laqitu rajulan fil Hajj, ya ce zan ambata wata rana wani lokaci na haɗu da wani mutum a cikin aikin hajji. Akhbarani an nafsihi, ya bani labari a kansa, ana kana mudminan liddukhan, ya kasance mai dawwama shan giya, ma'ana kayan maye. Ko yaushe aikinsa kenan shan kayan maye, yake ba shi labari. Ya ƙuli yana cewa idmanun shadidun jiddan, kada kai tunanin kuma wai shan kayan maye kaɗan kaɗan, a'a, dawwama ce mai tsanani, ya zama jikinsa ko yaushe a cikin wannan shaye-shayen yake. Wa ashrabu kamiyatin kabira fil yawmil wahid, ya ce yana sha a rana wasu abubuwa wanda suke, misali abin da zaka lissafa na abin da yake sha mai girma ne a rana, a rana guda ɗaya abin da yake sha na kayan maye in zaka lissafa shi ba ƙaramin abu ne. Ya ƙulu sai yake cewa hatta jitu ila Arafat hajjan. Ana cikin wannan hali wannan bawan Allah sai ya ce sai da naje aikin hajji na zo Arfa, ana tsayuwa Arfa, ashiyata Arfa, da yammacin Arfa. Kaga duk an gabatar da ayyukan hajji har rana Arfa ta zo, yamma ma ta zo. Zalikal waqti al-fadil al-mubarak, ya ce to a wannan lokaci wanda yake mai falala mai albarka ta wannan rana Arfa, qaruba gurubu shams, faduwar rana ta kusanto, saura kaɗan rana ta faɗi. Ya kula sai ya ce baina ana fi zalikal waqti, A lokacin da nake a cikin wannan lokaci, duk a wannan lokacin bai tuba ba, sai ce akhrajtu wahidatan min ad-dukhan wa bada'atu ashrabuha. To da ka sai na fito da ɗaya daga cikin wannan abubuwan da ake shaye-shaye ake sha na kayan maye, na fara sha a Arfa. Fuja'atan iltafaltu an yamini wa ala shimali, ya ce katsam kawai sai na duba ɓangaren dama na da ɓangaren haguna. Iza jami'un min hauli aidihim marfu'atan yad'una Allah fi buka'in wa fi munajatin wa ilhahin ala Allah subhanahu wa ta'ala. Yace da na duba ɓangaren dama da ɓangaren hagu, sai na ga dukkanin mutane kowa wanda suke gefe na dama da hagu, kowa ya ɗaga hannunsa sama yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala cikin kuka da ganawa da Allah maɗaukin sarki da naci wajen roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qultu fi nafsi, to sai nace a cikin raina, hatta fi hazihi sa'a ash-sharifa al-fadila al-mubaraka annasu kulluha an yaminika wa yasarika taluhu ala Allah wa tad'uhu wa tunajihi. To da sai nake cewa a cikin raina, hatta wannan lokacin mai girma, mai falala, mai albarka, mutane baki ɗayansu a ɓangaren damanka da hagunka suna naci wajen roƙon Allah subhanahu wataala, suna roƙonsa, suna ganawa da shi, wa anta tashrabu dukhan, kai kuma kana shan kayan maye, baka ganin abin da mutane kowa ya himmantu da shi, kowa neman gafara Allah yake, kowa rahama Allah yake roƙo, kai kuma kayan maye kake sha. Abin da zuciyarsa take gaya mai kenan a wannan lokaci. Ya ƙulu fama kana minni tilka lahaza illa akhadtu hazihi alwahida min fami wa wada'tuha tahta qadami. Yace to a wannan lokaci ina tuna wannan abubuwa da wannan abubuwan da suka zo min a cikin raina, sai na ɗauki wannan ƙwaya ɗayan da na kunna daga cikin kayan mayen da nake sha, na cire shi daga bakina, na sanya shi ƙarƙashin digadigan ƙafata. Saboda haka ya take shi, ya kashe wannan kayan mayen. Wa akhrajtu al-ulbata allati ma'i wa wada'tuha tahta qadami. Na ciro paket ɗin da yake aljihuna na wannan kayan mayen gaba ɗaya, na jefar da shi, na take, na ɗora, ma'ana na sanya digadigan ƙafata ya take wannan. Saboda haka wa waqaftu fawqaha wa da'awtu Allah ma'adda'ina. To haka da na jefar da wannan wanda nake sha a hannuna, na fito da wanda yake aljihuna, nan ma na take shi, na hau kansa na take, sai na tsaya na roƙi Allah subhanahu wataala tare da masu addu'a. Wa mimma da'awtu Allah bihi Allah a'uda ilaiha. Daga cikin abin da na roƙi Allah subhanahu wataala shine, Allah ka taimake ni kada na sake komawa zuwa ga wannan shaye-shayen a rayuwata. Allah ka karɓi wannan addu'ar. Ya ƙulu fa ajaba Allahu du'a'i. To da ka sai ce sai Allah ya karɓi addu'ata a wannan lokaci. Wa kana zalika akiru ahadi bi. Sai zamto wannan shine ƙarshen al'amari na da wannan kayan maye da kayan shaye-shaye da nake sha. Allah ya shirye shi kuma ya daina. Fa bil azmi wal isti'anati billahi tabaraka ta'ala tatalazzal, ma'ana tatazzallalu asu'af. Yace da azama da zaka yi a zuciyarka, kai niyya da neman taimako da Allah subhanahu ta'ala, abubuwan da suke masu wahala sai su kaskanta a gare ka, sai ya zamto sun yi sauƙi. Wata yassara al'umura, al'amura za su yi sauƙi. Wa yu'anul insanu bi iznillahi tabaraka ta'ala, sannan kuma za a taimaki ɗan adam da izinin Allah maɗaukin sarki. To kaga azama da yayi a nan da kuma jin abin da yayi tunani, ya ga cewa fa abin da yake bai kamata. Dukkanin mutane suna neman rahama Allah da gafara Allah, amma kai kuma gashi saɓawa Allah kake a harami, a Arfa, waje mai falala wanda aka ce du'a ma'ana khairu du'a du'a yawmi Arfa.
Mafi alkhairin addu'a ita ce addu'a ranar Arfa a duniya gaba ɗaya. In dai addu'a ce da za a yi ta a yini, to mafi alkhairin wannan ita ce addu'ar ranar Arfa, kuma rana ce da Allah yake yanta bayansa daga shiga wuta. To amma duk da haka sai zuciyarsa take riya masa, take ta kai komo, yake kokwanto ya za a yi shi duk ɓangaren damansa da hagunsa, gabansa da bayansa, mutane rahama Allah suke nema. Kowa yana roƙon Allah, Allah ya masa rahama, ya ji kansa, ya biya masa buƙatunsa. Shi me yasa zai aikata wannan? Saboda haka sai ya jefar da wannan al'amura, ya fuskanci roƙon Allah maɗaukin sarki tare da masu addu'an nan da ya ga suna yi akan Allah ya taimake shi, Allah ya shirye shi, kuma Allah kada ya sake sawa ya koma cikin wannan sabo. To abin da za a fahimta shine a nan azamar da ya yi a zuciyarsa, niyya mai ƙarfi da kuma neman taimakon Allah da ya yi, to sai Allah ya taimake shi. Abin da yake mai wahala sai ya sauƙaƙa masa. Saboda al'amari ne wanda ka saba da shi shekara da shekaru kana yi, in ba taimakon Allah ba za ka iya daina ba. Amma ya sanya a zuciyarsa zai daina ɗin, kuma ya nemi taimakon Allah ya tabbatar da shi akan wannan, sai Allah ya sauƙaƙa masa abu mai wahala, ya yassare masa al'amura gaba ɗaya, kuma Allah ya taimake shi da izinin Allah maɗaukin sarki. Ashahidu anna hadha alhadis hadisun azimun an nabina alayhi salatu wassalam fi zikri umurin salasatin yardaha Allah wa umurin salasatin yakraha Allah subhanahu wa ta'ala. Yace to abin da ya kamata mu fahimta nan a cikin wannan hadisi, hadisi ne mai girma daga annabinmu alaihi salatu wassalam a cikin ambatan wasu al'amura guda uku wanda Allah ya yarda da su ga bayinsa, da kuma ambatan wasu al'amura guda uku wanda Allah baya son su ga bayi su aikata. Nas'alullah an yuwaffiqana jami'an li ridahu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu baki ɗaya zuwa ga yardarsa, samun yardarsa. Wa an yujannibana ma yakrahuhu wa yaskhaduhu wa ya'dahu. Sannan Allah ka kare mu daga dukkan abin da Allah yake ƙi da kuma abin da yake fushi da abin da Allah baya so. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi a taƙaice. Hadisi na 91 kenan. Hadisi na alhadisu sani wa tis'un. Hadisi na 92 shine an Aisha radiyallahu anha qalat, tace dakhaltu Hindu ko dakhalat Hindu bintu Utubata. Hindu ‘yar Utuba ta shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine dakalat Hindu bintu Utuba imra'atu Abi Sufyan ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ita Hindu ‘yar Abi Utuba, ma'ana ‘yar Utuba, matar Abi Sufyan, ta shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, sai ta ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna Aba Sufyana rajulun shahihun. Haƙiƙa Abu Sufyan mijina mutum ne mai ƙanƙamo, la yu'dini minan nafaqati ma yakfini wa yakfi baniya. Baya bani daga cikin ciyarwa abin da zai ishe ni ya ishi ‘ya'yana, yana ƙuntata mana, baya ba mu isasshen abu. Illa ma akhaztu min malihi bi ghairi ilmihi, sai abin da na ɗauka daga cikin dukiyarsa ba tare da saninsa ba. Bayan ya tafi nakan iba na ƙara. Za mu ji bayanin malamai akan wannan ƙarar da ta kawo. Idan ya zamto an ambaci laifin mutum baya nan saboda wata maslaha, wannan ba giba ba ne. Tana neman fatawa ne akan abin da ya dame ta don ta san ilimin me ya kamata ta aikata, abin da take yi daidai ne ko ba daidai ba. To saboda haka sai ta faɗa haƙiƙanin abin da take, sai ta ambaci cewa mijinta kaza kaza kaza. To malamai suka ce idan mutum ya ambaci wani abu na laifi dan ya zamto yana tambaya a kai, ba laifi ba ne. Ko kuma ya ambaci wani abin da yake ya aikata ko wani yana aikatawa don ya zamto an gane wannan abin an nisanci shi, wannan ba laifi ba ne. To shi yasa sai ta ce sai dai abin da na ɗauka daga cikin dukiyarsa ba tare da iliminsa ba, tunda baya ba mu abin da yake isa. Fa hal alayya fi zalika min junahin? Ta ce ya ma'aikin Allah, a cikin hakan akwai laifi a kaina? Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa kuzi min malihi bil ma'rufi, ki ɗiba ki ɗauka daga cikin dukiyarsa abin da yake Da kyautatawa. Abin da yake iba ɗin amma ya zamto da kyautatawa, ma yakfiki wa yakfi baniki, abin da zai ishe ki ya ishi 'ya'yanki, wannan ba laifi ba ne dan kin ɗauka bai sani ba, matuƙar dai da kyautatawa ne ba ɓarna ba, iya abin da zai ishe ku kika ɗauka ki da 'ya'yan naki, to nan ba laifi ba ne. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Thumma awrada rahimahullahu ta'ala hadha alhadith an ummil mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Sannan mawallafin wannan littafi, Allah ya masa rahama, ya kawo wannan hadisi, hadisin Ummul mu'minina Nana Aisha radhiyallahu anha, hadisin Hindu bintu Utuba, matar Abi Sufyan. Bayan ta je shi Abu Sufyan zawjuha wa abu auladuha wa abu auladiha. Shi Abi Sufyan mijinta ne kuma mahaifin ‘'ya'yanta ne. Faja'at ila nabi alayhi salatu wassalam, sai ta je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha zikru lahu bi hadha alwasf zikru lahu bima yakrahu. Yace ambatan da tai ga wannan mijin nata da wannan sifa da ta ambace shi da shi, ambato ne wanda baya so, abu ne da in yaji ba zai ji daɗi ba. Wan nabiyyu alaihi salatu wasalam naha anil giba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan giba, ambatan wani idan baya nan. Wa arrafaha bi annaha, sannan manzo Allah sallallahu ya ba da ma'anar giba, abin da ake nufi da ita shine zikruka li akika bima yakrahu, ambatanka ga dan uwanka ko ambato da zaka yi ga dan uwanka da abin da baya so. Wala shakka anna al-insana yakrahu an yuqala anhu innahu shahihun aw innahu bakhilun aw nahwi zalik. Yace babu shakka mutum ba zai so a ce masa mutum mai kankamo ne, mai tsananin ruwa ne, ko kuma mai ruwa ne, ko makamancin wannan, mutum ba zai so ya ji an gaya mai wannan ba, wannan babu shakka a ciki. To fa ahlul ilmi yaquluna fi sharhi hadha alhadith wa nazairihi, ma'abota ilimi suna cewa a cikin sharhin wannan hadisin da makamancinsa ma wanda suka zo irin waɗannan abubuwa da ake ambatan laifin mutum, ya ce anna misla hadha al-amr mimma yustasna, ya ce misalin irin wannan al'amari yana daga cikin abin da aka yi togaciya a kansu, banda irin wannan al'amari baya daga cikin giba. Algibatu lati hiya zikiruka li akika bima yakrahu muharramatu. Gibar da take ambatan da kake ga dan uwanka da abin da baya so, wannan haramun ne, wala tajuzu, bata halatta ba. Lakin yustasna min zalika halat, sai dai an togace daga cikin irin waccan giba wasu halaye kamar haka, su ba za a saka su a cikin giba ba. Misalul istifta'i, kamar misalin neman fatawa, neman ilimi akan wani abu da ya shige mutum duhu. Ja'at tastaftin nabiyya alaihi salatu wassalam, wannan baiwa Allah Hindu bintu Utuba ta zo tana neman fatawar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wa min ajli an takuna al-fatawa, shine sai ki cewa wa min ajli an takuna al-fatawa allati tasma'uha mabniyatun ala waqi'il halil ladzi tastafti fihi. Kuma saboda dalilin wannan fatawa din wacce ta ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ta gina abin da yake afkuwa akan hali da ta nemi fatawar a cikinsa, saboda haka sai ta nemi wannan fatawa. Wala budda an tazkura misala zalik, kuma babu makawa sai ta ambaci irin wannan abun, domin in ta ɓoye za a bata fatawa da bata dace da abin da ta yi tambaya akan sa. Dole sai an fito da abun haƙiƙanin yanda yake domin a bata amsar da ta dace akan wannan tambayar tata, kuma ta ɗora aikinta da kuma abin da za ta gabatar akan wannan abin da ta tambaya. To hikima kenan. Li'annaha law qalat mubasharatan hal yajuzu li an akuza min malihi ma yakfini wa ahtaju ilai. Yace domin da misali wannan matar ta zo kai tsaye kawai ta ce, shin ya ma'aikin Allah, ya halatta a gare ni in ɗauka daga cikin dukiyarsa abin da zai ishe ni da abin da nake buƙata zuwa gare shi? Kaga an ɓoye wani abu. Fas'alu allazi yubna alaihi aljawab laysa tamama ko kuma laysa taman. Wannan tambayar da aka yi Za a gina wannan amsa ɗin akan abin da yake ba cikakke ba. Idan as-su'alu yaqtadi an tazkurahu bi shay'in yakrahuhu min ajli al-istifta la li shay'in akhar, fa hadha yajuzu. Yace to abin da yake wannan tambaya take zartarwa, ta ambaci wannan abun da abin da baya so din, dole ta faɗa saboda dalilin neman fatawa da take, ba wai saboda wani abu na daban ba. To irin wannan al'amari ya halatta, kamar yadda wannan baiwa Allah ta zo. To sharhin da malamai suka yi hadisin kenan, ta zo ta ce mijinta kaza kaza kaza, ba wai dan ta yi gibarsa ba ko ta ci namansa ko ta ha'in, ma'ana ta gaya masa baƙaƙen maganganu da makamancin wannan, ko ba wannan yasa ba, saboda a'a tana tambaya ne akan abin da take aikatawa laifi ne ko ba laifi ba ne, saboda baya ba su abin da zai ishe ta ita da 'ya'yanta, tana ɗiba dukiyarsa idan baya nan, hakan ya halatta? Shine abin da take so ta ji. To sai aka ce irin wannan fatawa ɗin ya halatta. Sannan na biyu, aidan shaksun masalan ya zahabu ila alqadi yaqulu fulanun zalamani wa ta'adda alayya ila ghairi zalik. Kamar misali mutumin da zai je wajen alƙali ne ya ce wane ya zalunce ni, wane ya yi ta'adda, ya ƙetare iyaka a gare ni da makamancin wannan, dole zaka faɗi abin da ya maka, saboda ƙara ka kai sai an ji haƙiƙanin abin da ya maka domin a yi hukunci a kai. Ba za ka ɓoye ba ka ce ai in na faɗa na yi gibarsa, kaga wanda shi ma ba haka ake nufi. Allazi zalamahu yakrahu zalika, wanda ya zalunce shi baya son hakan, a kai shi wajen alƙali a faɗa abin da a ce yayi ha'inci ko yayi zalunci ko yayi ta'addanci, idan ya ji hakan ba zai ji daɗi ba, to amma dole ne sai an faɗa. Lakin yajuzu lil mazlumi an yazhaba ila alqadi wa yatazallama. Saboda haka sai dai ya halatta ga wanda aka zalunta ya tafi wajen alƙali ya nemi abin da aka zalunce shi a dawo masa da zaluncinsa, ko a ɗauka a biya masa haƙƙinsa, saboda wannan zaluncin da wane ya masa ko abin da ya masa bai kamata ba, zai tafi wajen alƙali a ƙwato masa haƙƙinsa, kuma zai yi bayanin haƙiƙanin abin da ya faru. To irin waɗannan abubuwa su ne abin da ya kamata a fahimta a cikin wani hadisi. Abin da ce ba laifi ba ne, shi ne daidai, ta je ta nemi ilimi akan abin da ta yi, sai ta faɗi haƙiƙanin abin da ya faru, sannan sai a ba ta amsa da abin da ya dace. Shi ma wannan wanda ya zamto yana da wani abu tsakaninsa da ɗan uwansa, ya shiga tsakanin wani abu ya shiga ta hanyar ko ya zalunce shi ko ya ci dukiyarsa ko ya yi masa ta'addanci, zai je wajen alƙali ya nemi a biya masa haƙƙinsa. Dole zai faɗi haƙiƙanin abin da ya yi masa. Izan hunaka halatun yustasna, ya ce to saboda haka akwai wasu halaye da ake togace su ba sa cikin giba. Wa ba'du ahlil ilmi jama'a fi baitaini, wani daga cikin malamai ya tattare waɗannan abubuwa a cikin baiti na waƙa guda biyu. Qala fihi ma, sai yake cewa azzammu laysa bigibatin fi sittatin mutazallimin wa mu'arrifin wa muharrizin walil muzhiri, ma'ana walil muzhiri fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata wa izalata munkari. To sai kawai a cikin baiti yake cewa azzammu laysa bigibatin, zargi da ake akan wasu abubuwa fi sittatin a cikin abubuwa guda shida ba abin zargi ba ne, ba giba ba ne. Shine azammu laysa bigibatin fi sittatin, a zargi, ayi zargi akan wasu abubuwa guda shida, wannan ba giba ba ne, ba kai giba ba. Mutazallimin, wanda yake an zalunta ko wanda yake mai zalunci, dan an faɗi an yi magana a kansa an ce wane yayi kaza yayi kaza yayi kaza, wannan ba a gibarsa na farko kenan. Wa ma'arifi, da kuma sanar da za a sanar da wani mutum a ce wane yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Ma'arif ko kuma wanda za a ce dan a gane mutum, ma'arifa kenan, wane kaza ne ko wane mai kaza. Shi yasa malamai suka ce kamar a ce wane ko dogo ko gajere ko waye, dan a sifanta shi, wannan ba giba ba ne. A sifanta shi da irin siffar da yake da ita ba dan a aibata shi ba. To kaga na farko mutazallimin, mai zalunci, zai je ya bi kadin haƙƙinsa. Na biyu mu'arrifin, dan a sanar da wani a gane shi, za a ce kaza da kaza.
Na ukun shine wa muhazzirin, da kuma wanda za a yi gargaɗi a kansa, sai a ce wane fa kaza yake, wane kaza kaza kaza, da ya zamto an hankalta an guje shi da halin da yake. Sannan wali muzhirin fuskan, da kuma wanda yake bayyana fasikanci, shi ma dan an ambace shi ko baya nan ba laifi ba ne. Wa mustaftin, da wanda yake neman fatawa a cikin wani ilimi shine. Sannan wa man talabal i'anata fi izalati munkari, da kuma wanda ya nemi taimako wajen kawar da abin da yake munkari. Waɗannan su ne abin da aka tattare su a cikin baiti, a cikin abubuwa guda shida, wanda abubuwa ne muhimmai. Idan mutum ya ambace su ko da a bayan idon mutum ne ba gibaye ba, wanda yake azzalimi, da wanda za a ambace shi saboda a gane shi a ce wane kaza gajere ko dogo ko waye, da wanda za a ambata domin a kiyaye irin abin da yake yi, da wanda yake bayyana fasikanci, da kuma wanda yake yana neman fatawa, da kuma wanda yake yana neman taimako wajen kawo da abin da yake munkari. Hadhihi halatu mutazallimin wa mu'arrifin, ya ce to waɗannan halaye, wanda yake mai zalunci da wanda ake so a gane a fahimce shi, lamma qara'a masalan kutubul jurh wa ta'lil yaquluna, ya ce lokacin kamar misali in ka karanta wannan littafin a jurh wa ta'lil, malamai zaka suna cewa fulanun kazzabun, fulanun wane makaryaci ne. A jurh wa ta'lil yana ɓangaren abin da ya shafi hadisi, za a tace abin da yake wani hadisin sa za a karɓa ko ba za a karɓa ba, saboda magana annabi ce sallallahu alaihi wasallam, dole a fito a faɗi halin mutum, da za a ce za a ɓoye ba, saboda haƙƙi ne a fito a ce fa wane fa maƙaryaci ne, wane mai ha'inci ne, wane mai mantuwa ne, wane mai kaza ne. In kana ajrh wa ta'lil za su yi wane maƙaryaci ne, ba a karɓan hadisinsa. Aw fulanun wadda, ko kuma wane wanda ake ajiye al'amuransa ne, ba a ɗauka al'amuransa. Aw fulanun da'ifun, ko kuma wane mai rauni ne, ko dai raunin hali ko kuma raunin hadda. Ila zuwa dai ƙarshe abin da za karanta. To wannan kaga duk malamai sun yi bayani, kaga ba laifi ba ne. Yace haza zikirun li ulaika bima yakrahuna an yazkuru bihi, ya ce irin waɗannan abubuwa ana ambaton waɗancan mutane ne da irin abin da ba sa so. Lakin ta'arif hatta ta hafaza alhadis, sai dai abin da yasa aka yi ta'arifin su aka faɗa abin da yake halin su dan a kiyaye hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato sanu sunna, kuma a katange sunna daga kuskure da san zuciya. Wa yumayyazu sahihu min ad-dakhil, sannan kuma manufar shine saboda a tantance ingantaccen hadisi da wanda aka shigar da shi baya cikin magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Labudda min zalika, babu makawa sai an yi haka. To shine abin da ya kamata a fahimta. Yace fa izan min fawaidil hadis, min fawaid hadha hadis, to saboda haka yana da cikin fa'idar wannan hadisi ana samata halati yustasna min al-ghiba. Yace saboda haka irin waɗancan abubuwa ana keɓancewa daga cikin abubuwan da yake na giba ɗin, la takunu mazmumatan, wanda aka ambata daga cikin irin waɗancan gibobi da muka ji ba sa kasancewa abin zargi. Min zalikum al-istifta, daga ciki akwai wannan neman fatawa ɗin, kama ja a fi su'ali Hind lin nabi alayhi salatu wasalam, kamar yadda ya zo tambayar nan da wannan baiwa Allah Hindu bint Utuba ta yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce anna Aba Sufyan rajulun sahihun la yu'dini min an-nafaqati ma yakfini wa yakfi baniya, la yasrifu alayya an-nafaqata al-kafiya li wa li auladi. Abinda take nufi kenan, baya bani dukiyar da ko ciyarwar da za ta zamto ta ishe ni da ni da 'ya'yana, illa ma akhastu min malihi bi ghairi ilmihi, fa hal alayya fi zalika min junahin, sai dai abin da na ɗauka daga cikin dukiyarsa ba tare da saninsa ba, shin akwai laifi a cikin hakan a kaina? Hal alayya ismun idza kuntu akhuzu min malihi biduni ma ya'lam, shin akwai laifi a kaina a cikin abin da na ɗauka daga cikin dukiyarsa ba tare da ya sani ba? Hatta asrifa ala nafsi wa asrifa ala auladi, har ya zamto abin da na ɗauka na wannan dukiyar tasa na sarrafa shi, ma'ana na tafiyar da shi Akan abin da yake kaina, na ci da kaina da kuma ‘'ya'yana. Wa zawju wajibun alaihi an yunfiqa ala ahlihi wa ala auladihi. Malam ya ce wajibi ne akan miji ya ciyar da iyalinsa da ‘'ya'yansa. Hazihi nafaqatun wajibatu, wannan kuma ciyarwa ce ta wajibi, dole ne. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Allah ya ce wanda yake ma'abocin yalwa ya ciyar daga cikin wannan yalwar tasa. In kana da yalwa, ka yalwata iyalanka. Wanda aka ma'ana aka kuntata a gare shi, ma'ana ya zamto arzikinsa ba shi da yawa, to sai aka ce falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar daga abin da Allah ya bashi, gwargwadon ikonsa, gwargwadon abin da Allah ya bashi. Fa iza kana zawju shahihan bakhilan la yu'ti zawjatahu ma yakfiha wa la yu'tiha ma yakfi auladaha. Idan ya zamto mutum namiji ko miji ya zamto mai kankamo ne, marowaci ne, baya ba wa matarsa abin da zai ishe ta da abin da zai ishi ‘'ya'yanta, sai annabi yake cewa ku zi min malihi bil ma'ruf ma yakfiki. Sai manzo Allah yake ce mata to ki ɗauka daga cikin dukiyarsa da kyautatawa abin da zai ishe ki. Ta'ammal sai kala sai ce ku zi min malihi bil ma'ruf ma yakfiki, abin da zai ishe ki amma da kyautatawa. Wa huna qawlihi bil ma'ruf ma yakfi, haza aidan rajiun ila al ahwali bihasbil mujtami'at. Yake cewa da ya ce ma yakfiki, abin da zai ishe ki, wanda yana da kyau da aka ce da ma'arufi a fahimci cewa zai koma zuwa ga halayen gwargwadon society da inda ake zaune da abin da yanayin mutanen, wa bihasbil mustawa alma'ishi, da kuma gwargwadon mataki na rayuwa da ake ciki, shine ma'arufi din. Gwargwadon mijin da kuma matakinsa na rayuwarsa da kuɗinsa da arzikinsa, akan haka za a gina wannan. Wa hasbil umuri allati tunfaqu li nazairiha wa nazair auladiha, ya ce da kuma gwargwadon wannan al'amura sai a ciyar da ita, ma'ana sai ya zamto an gwada al'amuran yanda ake ciyar da mace wacce take irinta a irin matsayinta da kuma yanda ake ciyar da 'ya'ya irin nata, kamar yadda aka ce liyunfiqu zu sa'ati min sa'ati din, to sai a gwada a gani wani mataki take, za wace irin ciyarwa ya kamata a bata, wani irin ciyarwa ya kamata a bawa 'ya'yanta. Shine wa hasbul umuri allati ma'ana tunfiqu li nazairiha wa nazair auladiha, wa bihasbi aidan halati zawji al-madiyya, sannan kuma da kuma gwargwadon wannan mijin na ɓangaren tattalin arzikinsa, ɓangaren abin da ya shafi dukiyarsa da kuɗinsa, shi ma sai a duba. Hazihi umurun kulluha mu'tabaratan, ma'ana mu'tabaratun fi hazal bab. Yace waɗannan al'amura baki ɗayansu abin da za a yi la'akari da su kenan a wannan ɓangare. Gaba ta ƙarshe malai yake cewa kuzi min malihi bil ma'rufi ma yakfiki wa yakfi baniki. To anan sai ya ce fa haza yadullu ala anna al mar'ata laha an ta'kuza idza kana zawjuha shahihan bakila. Wannan akan mace ya halatta a gare ta ta ɗauki ko ta ɗiba idan ya zamto mijinta mai ƙanƙamo ne, marowaci ne, la yuɗiha ma yakfiha wa yakfi aulada, baya bata abin da zai ishe ta ya ishi 'ya'yanta, to za ta iya ɗauka daga cikin dukiyarsa ta cike wannan abin da zai ishe su ita da 'ya'yanta. Laha an ta'khudha min malihi bil ma'ruf ma yakfiha wa yakfi auladaha. Ya halatta akanta ko a gare ta ta ɗauka daga cikin dukiyarsa da kyautatawa abin da zai ishe ta sannan ya ishi 'ya'yanta. To wannan shine maganar da ake. Ma'arufi dama ta ce ita baya isarta ita da 'ya'yanta. To kaga bai halatta ba kenan ta iba domin ta ciyar da wasu wanda mijin ba tare da izininsa ba. Tunda wannan abin da yake wajibi a kansa shine ita ɗin ya ciyar da ita da kuma 'ya'yanta, shine wajibi a kansa dole. Idan ta ɗiba kuma abin da ya wuce iya nasu domin ta ciyar da wasu ba da izininsa ba, wannan bai halatta. Saboda nafaƙa ɗin ciyarwa ta wajibi iya ita ce da 'ya'yansa. Saboda haka shine abin da ake nufi ma'arufi, iya abin da zai ishe ta ita da 'ya'yanta. Sannan kuma ta yi duba da gwargwadon halin yanda ake ciki na rayuwa, shine Halin ma'isha da yake magana, halin rayuwa da ake ciki, ya menene rayuwa take gudana a wannan zamanin, a wannan lokaci. Sannan kuma ta yi duba da arzikin mijin, tattalin arzikinsa, shin mai kuɗi ne ko kuma mara kuɗi ne, a'a menene yanayin samunsa da kuɗinsa. To sai a gina al'amarin a irin wannan. Mace da take irin matsayinta, wane ciyarwa ya kamata a yi mata, ‘ya'yanta wane ciyarwa ya kamata a yi musu. To shine abin da za a yi la'akari da shi bil ma'ruf ɗin da ake magana. Kamar yadda muka ji a taƙaice, wannan hadisi hadisi ne mai albarka mai girma, yana nuna mana cewa akan iya akan je wajen masana, wanda a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen kotu, kotun ƙoli kenan, wanda idan abu ya dame ka wajen su zaka je ka gaya masa, kuma in aka zartar shi kenan hukuncin da aka zartar ya zamto na ƙarshe. To zaka je ka same shi ka ce abu kaza yana damuna, menene hukuncin kaza, za a baka fatawa ko ayar Qur'ani ko hadisi, shikenan. To saboda haka idan babu Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da zaka iya tambayar ma'abota ilimi akan wani abu da ya shige maka duhu, kai tambaya akan sa, ka ce ina neman fatawa akan kaza, ka faɗa abin, wane ne yi min kaza, ko wane ina kaza tsakanin mijina da miji da mata, ko tsakanin wani ɗan uwa, menene hukuncin kaza da muke aikatawa ni da ɗan uwana ko ni da matata. Dan an faɗi wannan ba laifi ba ne ko da ɗayan baya, in dai manufar shine ana neman gyara da kuma neman fatawa akan wannan abu. Sannan na biyu shine ya zamto mutum ne akwai abin da yake na dukiyarsa a wajen wani, ko wani ya zalunce shi, ko ya cuce shi, ko ya ha'ince shi, to zai iya kaiwa wajen alƙali ko hukuma ta biya masa haƙƙinsa, ya faɗi haƙiƙanin abin da wannan ɗan uwan nasa yi, ko yana nan ko baya, domin a fahimci laifin da ya yi, a gina hukunci akan zahirin abin da ya aikata, ka a ɓoye wani abu. Idan aka ɓoye zai zamto an saba hukuncin da za a yi masa, ya saba da abin da yi. Wannan shine abin da hadisin yake nufi a taƙaice. Allah ka shirye da mu, Allah ka gyara halayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, ka sa aljanna ce mu kuma su baki ɗaya. Mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Wancan rayuwa, tsadar rayuwa da musiba da rashin tsaro, kashe mutane, kame mutane, Allah ka kare mu, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka sauƙaƙa mana baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka yaye musu, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauƙaƙa musu. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.